وعين مها عند القبيلة تكتو وأنجل عينا عاد بالشفق واسع جميل رسول الله والخلق أوسع أذى وأقنا وجولا مدور وليته كالسم وصدر موسع.
Na'am. Wa azhar launin, Maulana Shehu Ibrahim yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azhar launin, mai hasken launi ne, alaihi salatu wassalam, mai hasken launi ne. Shine hadisin nan na Dimamu ibn Sa'alaba da ya zo Madina ya tarar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsakanin sahabbansa. Kaga yake cewa ayyukum Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, a cikin kuwa ne shugaba ake tambayar manzan Allah. Anas ya ce kulna hadha rajul al-abyadul muttaki'u, farin cikin mu shine annabi. Ga su dukkanin su larabawa ne, kyawawa ne, amma kuma sai ya ce mai hasken cikin shine annabi. Kaga wato shi manzo Allah a cikin masu hasken ma, a cikin larabawan ma shi balarabe ne. Kamar yadda mu nan muke baƙaƙe, kaga balarabe ƙwaya ɗaya zo nan sai an gan shi daban a cikin mu. Yanzu balaraban da ya zo mana jiya, duk taron mu dan sai ya gan shi daban a cikin mu. To shi manzo Allah a cikin larabawan ma shi balarabe ne saboda haskensa da kyansa. Yawwa, a da ajul aini. Yawwa, gashi kuma a da ajul aini ne, wato shi idan haka Allah ya kera wannan idan, idan fari kalfaran, bakin kuma haka yake siɗaɗi mai kyau, bakin mai kyau, farin mai kyau, haka Allah ya tsara masa wannan ido nasa, wato idan da yake ganin Allah, idan da yake ganin komai. Yadda ya zo cin hadisi, ma min shay'in lam arahu illa ra'aituhu fi maqami hadha, in ji manzon Allah, babu wani abu da ban gan shi ba face Allah ya nuna min shi, komai ina ganin sa a wannan mazauni nawa a nan, in ji manzon Allah. Komai. Yawa, da wannan ido ya ga ta baya, ya ga ta gaba, kuma da wannan ido ya je ya ga Allah, ya ga zatin Allah. Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin kullu sahaba wara'a wara'i, ya ga ubangijinsa. Haka Ibn Abbas ya faɗa, ya ce manzo Allah ya ga Allah, ya ga Allah, ya ga Allah har sai da ya shiɗe, sallallahu alaihi wasallama. Tazdari bi aini mai ha indal hamilatu tarta'u, wanda take wulakantarwa da idan jimina wadda take yin kiwo indal hamilati a cikin sarƙaƙiyarta. Yawa, wannan wani kuma zance ne nasu na Larabawa, sai wanda ya zoƙi ilimin Arabiya zai gane me suke nufi idan sun shabbaha abu mai kyau da irin ɓauna da take cikin saƙaƙiyarta. Wa anjala ainin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai daradarin idanu ne, idan nan haka suke dara-dara mala. Yawwa, mayalwata, ga kyau ga yalwa, ga kuma wani ado da ya kewaye idan, shine a hadafu shafari. Yawwa, mai cikakken gashin idanu, wannan gashin nasa na jikin idanu cikakku ne masu kyau, yadda ka san an tsara su malam. Jabinu rasulullahi wasu'un, shau ya ce kuma goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu'un, shi kuma mayalwaci ne. Yawa, mayalwaci ne, ga haske yana bayyana a jikin wannan goshin ko. Yawa, shi na'am. Ya ce amma ɗabi'un kuma su ne mafi yalwata, ga ɗabi'u mafi yalwa. Yawa, ga ɗabi'u, yawa, ɗabi'u na karamci, yawa, ɗabi'un da suke sa dukkan garan mutum sai zama mai taushi saboda taushin ɗabi'unsa, tunda Allah ma yake ban wannan ɗabi'un ko, wa innaka la'ala khuluqin azimi. Na'am.
عزت
Azajju ya ce gashi ko mai matan ƙwarin gashin gira, girarsa yadda ka san yadda za ga mata suna gyara girarsu a kwantar da ita mutum, ko kuma har mazan ba suna mutum ya kwantar da giransa, to shi Allah ya tankwara mar da gira haka take a tankware mai kyau, an tsara ta mala, ba ka taɓa ganin abu mai kyau ba irin wannan fuska ta annabi.
نعم.
Wa a ƙana gashi ko mai maɗaukakin hanci, hancinsa ya ɗaga, ba wai irin hancin mu namu na yan Afirka ba, mu hanci baka ga mutum hancinsa a danne ba, za Allah hancinsa haka dogon hanci mai kyau. Wajhu daha mudawwaru, fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallam kai ka ce a kewaye take saboda tsananin kyanta, saboda faɗin yayi daidai wa daida, tsayin ta ma daidai wa daida. Ba za ka kalli kaga wani saka ji fuskarsa sai ka ji an ce wani ya fiye faɗi da yawa fuskarsa, wani saka ji an ce wannan mai tsayin fuska na, to shi manzon Allah da faɗin da tsayin fuskar duk yayi daidai wa daida. Shine kaga aka tambayi wannan Bara'u bin Azibin, akana wajhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam musul saifi, Yanzu saboda hasken fuskar nan kai ka ce kamar takobi take yi ce la wane takobi? Bal misal kamari kai ka ce wata ne yana daren cikarsa, haka fuskar manzon Allah take. Yawwa, fuskar da duk wanda ya kalli wannan fuskar, kallanta kawai kana mai imani da Allah da manzon Allah, da mutum zai zo shekara miliyan so miliyan yana ibada to bai kai ka ba, saboda kallon fuskar annabi kawai ta fi ibada duk masu ibada. Haka ne. To ga sahabban annabi, duk abin da ka za ka yi sahabbai saboda me? Kasanta a samu ne yanzu ya fi su yawan sadaka da yawan azumi da yawan ciyarwa, ko me ba su ganin zatin manzon Allah? Saboda sun ga annabi, sun kalli wannan fuska, suka zama koshi kenan ba kamar su. Yawwa, ko sunan a cikin auliya wa kada ba ai ba abin da mukami mafi girma irin shuhudin manzon Allah, wanda Allah ya nuna masa manzon Allah, to kololon mukami kenan. To in ga annabi kuma ina za a nemi wata wulaya? Ai manzon Allah shine wulaya. In dai ga annabi kuma zancen kuma a ce ko abdalu ko autadu ko wane ne, ai duk an wuce na. Ai in dai ga annabi a nan komai yake, sallallahu alaihi wasallama. Yawa, kakka nemi komai, ka nemi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Walihiyatuhu, gemanyansa kuma kasan cikakken gemu ne. Wa sadrun muwassa'u, ga ƙirji kuma wanda yake abin yalwatawa a hissan wa ma'ana. Kirjinsa ga shi mai yalwataccen ƙirji a hissan, a ma'anan kuma ƙirjin kuma shi ma a yalwace yake. Shi na bahani yake cewa limaza lam tastagriqal arja'u, yake cewa an keta ƙirjin manzon Allah lokacin da Jibril ya zo da Mika'il suka keta ƙirjin, aka wanke ƙirjin, a famula ya imanin waike mata, aka zuba dukkanin imanin da yake ma a ƙirjin. Yace to me yasa duk duniya bata dalmiya ba ne? Saboda ai teku ne ƙirjin manzon Allah, teku ne. Shine sai na Anas yake faɗa a wani hadisi yake cewa da yawa sai mun ganin kamar alamun dinki ma a ƙirjin manzon Allah, saboda wannan operation na Allah da aka yi a ƙirjin nasa sallallahu alaihi wasallama. Na'am, alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق